Ok, to ga nan.
Anti, kina da fauda ne?
Me zaki da fauda?
Zan fita waje ne, ya Mubarak ne ya zo.
Ke? Wai ke me kike nufi ne? Me yasa kike yawan yin waya da Mubarak? Sannan meye dalilin da zai sa Mubarak ya zo gurinki? Idan zaki je gurin Mubarak, akan me zaki shafa fauda?
Wai kina nufin mama bata gaya miki bane ba?
Mama bata faɗa min ba. Bata faɗa min me ba.
Aure za mu yi da ya Mubarak.
Jamila.
Ai ni na ɗauka ta gaya miki, shi yasa ma ni ban gaya miki ba.
Ban fahimci me kike nufi ba. Aure, aure fa na ji kina maimaita, aure wanda na sani?
Aure insha Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wani auren ƙawaye suke ɓata komai, wani auren tsohon ɗaurayi na baya shi ke ɓata komai, wani auren hangen dala ba shiga birni ba, shi ke ɓata komai, wani auren ɗaukan duman magaji da nishi shi ke ɓata komai. Mu haƙuri mu zauna shi ne ya fi khairi. Zo mu zauna, zo mu saɓa, zo mu zauna.
Waye?
Zainab, buɗe, ni ne.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Ya na ga ka dawo cikin daren nan? Yau ba kwanan Nadiya ba ne? Shikenan, daman na kira Jamila ne ta taya ni kwana, saboda ni gaskiya ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Sai dai idan ka tafi ɗakinka.
Jamila, mun baki sai faman aikace-aikace yake yi.
Babu komai.
Hmm? Ah, Jamila, zo mana. Ai kamata yayi ki zo ki zauna mu ci abinci tare ko?
A'a baby, ka bar ta ta shiga ciki mana ta ci. Ai nan gurin daga ni sai kai ne ya kamata mu riƙa cin abinci ko? Kin ga, je ki ciki.
Wato, bayan hankali da nutsuwa da Allah ya ba Jamila. Allah ta iya girki sosai.
Ha?
Wannan girki haka zai kace a restaurant?
To ka gama santin naka, ba ita bace ta girka, ni ce.
Ai ban sani ba.
Na ma ƙoshi.
To sorry, ya haƙuri. Ci abincinki. Sorry. Hello Nadia.
Hello baby. Shi ne ka tashi kai tafiyanka ko ka tashe ni?
To ai jiya ba a gidana na kwana ba. A gidana na kwana.
Kai baby.
Ke dakata Nadia. Wannan abin naki ya ishe ni. Nadia, sanin kanki ne. Ba a san raina na amince da kwana a gidanku ba. Na amince ne kawai saboda maslaha. Sannan ina so ki sani, daga yanzu ba zan ƙara kwana a wannan gidan nan naku ba. Saboda na fahimci akwai abin da ya fi ni muhimmanci a cikin gidan nan naku. Saboda haka, wallahi Nadiya, kuma ba zan lamunci ki ci gaba da zama a cikin gidanku ba Nadiya, muddin kina matsayin matata. Ki je ki nazari ke da iyayenki.
Baby, kar ka ce na maka katsalandan. Amma ni a ganina bai kamata a ce kana kwana a gidan su Nadiya ba. Mutum mai daraja kaman kai. Wannan ai kaman ƙasƙantar da kai ne.
Ai ba sai kin faɗa ba Zainab. Ni karan kaina na ga rabon azanci na. Amma daga yanzu ba zan sake zuwa gidan nan na kwana ba.
Hakan dai ya kamata.
To my dear, ni zan wuce gurin aiki.
To, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, amin.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Jamila, tun yanzu za ki tafi ba ki bari sai yamma ta yi ba?
A'a wallahi, dama ai kwana na zo zan dinga taya ta idan baka nan, idan kuma ka dawo zan tafi.
To Jamila, ai na ga yamma ba ta yi ba kuma yanzu ma fita zan yi. Ai sai ki bari sai na dawo ko? To shi kenan. Na ga dai alamar kin kafe. To babu damuwa. Tun da fita zan yi, ki zo mu je sai na rage miki hanya.
Baby. Wai ina nufin ba za ta tafi ba ne. Akwai abin da za ta yi.
To shi kenan. Bari na wuce. Don na ga na ɗan makara ma. Jamila, ga wannan. Ya yi kuɗin mota.
Mm wallahi.
Ki karɓa mana. Ai ba wani abu ba ne. Ba ni na baki ba?
To shi kenan, an gode.
To. Ni zan wuce.
Kin san abin da na tsana a rayuwata? Shine na ganki cikin ɓacin rai. Bare ma a ce har kina skipping meal ɗinki. I don't like that.
Ba ka ji abin da mom ta faɗa.
I think we should talk. Amma dai ina so ki fara cin abincin tukuna. Kin ji?
Ke, akan me za ki fito ki ce za ki tafi bayan kin gan mijina a tsaye? Okay. Ba na gaya miki kar ki sake zuwa gurina idan kin ganni tare da mijina ba? Daman kuɗin mota kike so kuma gashi nan ai ya baki.
Wallahi anti ba haka ba ne ba, ni me zan yi da kuɗin sa? Ke ma dai kin san ina da kuɗin mota na ko?
To idan ba haka ba ne, me yasa kika karɓa? Jamila, daga yau kar ki ƙara zuwa gurina idan kin ganni tare da mijina, na gaya miki. To ga wannan ɗin. Ba kin ce kina da kuɗin mota ba? To wallahi wannan haramiyar ki ƴar rainin hankali.
Bestie, na lura da cewa da ki da mijinki ba kwa farin ciki da wannan auren. Sannan kuma na kula da cewa iyayenku ma ba sa farin ciki da wannan auren. To me zai hana kawai ku haƙura da shi?
Bestie, har yau, har gobe, ina son Aliyu. Kuma shi ma yana so na. But the problem is that na kasa gane menene matsalan. Kwata-kwata ba ma farin ciki da junanmu.
Saboda class ɗinku ba ɗaya ba ne, lifestyle ɗinku ma ba ɗaya ba ne. Ki komai ma naku ba ɗaya ba ne.
Ai shi so ba ruwan shi da class, kuɗi ko wani ƙyale-ƙyale na rayuwa.
Haka ne, shi so ba ruwansa da wannan, shi yasa kuke son junanku har yanzu. Amma shi zaman aure yana da ruwa da wannan, shi yasa kuka kasa jituwa da junanku.
So, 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 so.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12, a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani, ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin Musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu hannun dama, Kwanar farko idan ka je zaka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa ɗan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke su zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
So, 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 so.
To alhamdulillah sabuwa, sai mu yi wa Allah godiya.
Haka yake.
An kawo kuɗin Jamila. Dan jiyan ma da suka kawo suka ce a yi beko. Na ce a'a, sai na zo na same ki, ban san ko da wani abu a zuciyarki ba, daga baya a gaya mu a yi.
To, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Yanzu yaushe ne za a yi baiko ɗin?
To na ce musu dai rana ita yau in Allah ya kai mu.
Salamu alaikum.
Kai mu.
Amin alaikis salam.
Jamila? Kin dawo?
Jamila?
Kawo, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau?
Lafiya.
‘Yar uwar taki lafiya ko?
Lafiya lau.
To madalla. Sannu.
Mama na dawo.
Wato sabuwa, ba zan ɓoye miki ba. A kwanakin nan ba abin da yake faranta min rai kamar auren Mubarak da Jamila.
Haka ne. Ni kaina na ji daɗi sosai da sosai.
Haka ne. Yaron nan Mubarak ɗan arziki ne. Ɗan mutunci ne yaran nan sosai sabuwa. Allah ya sa a yi da mu.
Amin ya Allah.
Eh, Allah ya sa a yi da mu.
Bismillah. Jamila?
Na'am mama.
Me ya faru kika shigo kike ta faman kumbura-kumbura haka? Kike ta faman fushi?
Ni wallahi Allah mama ba zan ƙara zuwa gidan Anti Zainab ba saboda ba ta da kirki.
Jamila, ki yi haƙuri. Ko da ike ban san me ya haɗa ku ba. Ko da wasa, kai ki kuskura ki faɗa da ‘yar uwanki. Zainab ‘yar uwarki ce. Kin manta lokacin da take ƙaunanki ne? Jamila. Yanzu kin ga, ki tashi mu je ki taya na aikace-aikacen can. Tun da kawunki ya zo, ban samu na yi komai ba. Kin ji? Yawwa, ‘yar mama. Maza tashi. Na daɗe ban tsinci kaina a cikin farin ciki irin na wannan lokacin ba. Allah sarki Jamila. Allah miki albarka. Jamila ta wanke ni a wurin wannan yaron. Ke kuma sai ki fara shirye-shirye domin ba ɗauki dogon wani lokaci ba, don Mubarak ya ce shi a shirye yake. Wata 2 kacal ya ɗauka. Sai dai ana sanar da ke irin matsalolin da ke ciki.
Ba sai lokaci ya zo dab ki kama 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 ba, don kin san babu wanda Jamila da take da shi wanda tafi ki.
Yanzu mama, dan Allah duk mazan garin nan a rasa wanda za a saka wa rana da Jamila sai Mubarak? Kuma a yi musu baiko wata 2 kacal, ban sani ba, gaskiya mama ni dai ba da yawuna ba.
Haka ne, yanzu ma baki makara ba. In kina da abin da za ki faɗa, faɗin ji.
Mama, a gaskiya ni dai ba na goyon bayan auren nan. Idan kuma aka ce sai an yi auren nan, ni ba da yawuna ba, kuma ba da gudunmuwata ba, asali ma ni wannan auren ba zan zo ba.
Zainab, daman da yawunki nake buƙata? Ai daman da ba da yawunki nake buƙata ba. Zainab, wai yanda kika ƙishi, haka kike so ita ma ta ƙishi? Wai in tambaye ki, ke wace irin yarinya ce? Eh? Bari ki ji in gaya miki, yanda kika buɗi baki, kika ce ba kya son shi, ƴar uwanki ta ce tana son shi, ke kuma ki ce ba kya so? To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kin ji na gaya miki.
Haba mama dan Allah, yanzu ina Jamila, ina auren Mubarak. Mama, Jamila fa kwata-kwata ba ajin Mubarak ba ce.
La ilaha illallah. Zainab, yanzu ke da kanki kike buɗe baki kike faɗan wannan kalma? Kina ce Mubarak ba hajin Jamila ba ne? Yanzu na fahimci. Wato ke auren kwaɗayin da ake faɗa shi kika yi ko? Ke wace irin yarinya ce Zainab? Wai yaushe kika canja? Ban sani ba. Ni mahaifiyanki ban san wannan canjin da kika yi ba.
Mama, ni dai gaskiya na faɗa. Muddin Jamila za ta auri Mubarak, to kada ma a saka ni a cikin lissafi. Ba da gudunmuwata ko ɗaya ba, kuma wallahi ba zan zo ba.
Kar Allah isa ki zo. Da kin zo, da biki zo ba, za a yi bikin nan. Kuma bari ki ji in gaya miki. Gudunmawan ma naki ba na so ki riƙe. Tunda Allah ya sa yarinyar nan ta fitta baki take tana son wannan yaron, alhamdulillahi. Kar Allah isa ki zo kuma kar ki kawo komai naki, ba na buƙata. Jamila, Jamila.
Na'am.
Ki kwantar da hankalinki. Na san ba komai ba ne ya ɗaga miki hankali irin maganganun da antinki Zainab ta yi jiya. Ina so ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda aurenki da Mubarak sai an yi. Ai ba ita ta sa auren ba ko? To ko tana so ko ba ta so sai an yi auren nan in Allah ya yarda. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Hello?
Hello? Jamila.
Na'am.
Dan Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi magana ce ta zo min ba zata, shi yasa kika ga na yi hakan. To amma dan Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce.
Babu komai.
Kuma ki baiwa mama haƙuri. Yanzu na san ranta a ɓace yake. Insha Allah zan zo har gida in ba ta haƙuri.
Babu komai.
To shikenan.
Ya Mubarak,
Je.
Wannan dalleliyan mota haka? Kai, amma wallahi ina taya ka murna, Allah ya sanya alkhairi.
Amin je. Na gode.
Amma kuma ya Mubarak, wannan kashe kuɗin ba zai yi yawa ba kuwa? Ga hidimar aure kuma sannan ga wannan mota? Ka san fa ba a son albazazzaranci.
Jamila kenan. Wannan ai ba almubazzaranci ba ne. Siyan dalleliyar motar ne ko kuma auren ne? Ya za a yi zan yi dalleliya amarya kamar ki a ce ba zan siya sabuwar mota ba? Ai idan kika ji makaho ya ce ai wasan jifa, to tabbas ya taka dutse. Kin ga dole na samu mota saboda zuwa yawon shaƙatawa da ni da ke, ko ba haka ba ne? So nake idan kika gama gani zan shiga na je na gaya wa mama ta zo ta gani domin ta sa mana albarka.
Ashe dama za ki zo?
Sannu da zuwa Zainab.
Ki taya Mubarak, Allah ya sanya alkhairi, kin ga wannan dalleliyar motar da yake.